واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. إنك أنت العزيز الحكيم. إنك أنت العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 17 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin dai Suratul Baqara, aya ta 127 zuwa ƙarshe, inda Allah ta'ala yake cewa: "Idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida." Ka tuna musu lokacin da Ibrahimu alaihi salatu wassalamu yake ɗaga fandisho, yake ɗaga tushen ginin Ka'aba min albai, wa Isma'ilu, tare da Isma'il, suna "Rabbana taqabbal minna", Allah ka amsa mana. Suna tawassuli a cikin aiki, ga gumi, ga gajiya. Su kaɗai suke gina masallaci. Ba su tashi suna neman taimakon wasu ba daga wani wuri, daga shi sai ɗan shi. Inna fi zalika la ibra. In ka tashi za ka yi masallaci a gidanku, ja ɗamara kawai. Idan taimako ya zo, kakkace ba ka so. Amma dai ina ma a bakku ku sake maimaita irin na Annabi Ibrahim. Ka ɗebi fili wadatacce, ka tambayi masana su baka shawara ainihin wurin yin. Kana aiki ana Allah ka karɓa mana. Kagan ana aiki ba maganan ihu, ba maganan waƙe-waƙe, sai dai waƙar da take ƙarfafa gwiwa. Ba laifin kirari, mu ne masu kaza, mu ne masu kaza, amma kalmomi a tsarkake su, kada a yi riya ciki, kada a nuna neman suna a ciki, amma dai a nuna izza wa kafirai, a nuna izza wa munafukai. Masu gani ba za a iya ba.
Kuma Allah ya yi abun. Allah ne mai yi. Saboda haka nan ana iya nuna izza. A tsaya a yi mai amfani da dai mutum biyu shi kaɗai ke aiki. Ɗansa taya shi yayi. Kuma a nan za mu ga ɗa mai albarka. Za ka same shi da ra'ayin mahaifinsa na alheri banda na sharri. To tunda mahaifin addini ya sa a gaba, addini ya haifawa ɗan ice, shi kuma ya ji ya gani, baba ba za ka ji kunya ba. Saboda haka nan domin sun dogara, rabbana suke cewa taqabbal innaka antas sami', kana jin maganganun da muke, al'alimu masanin halin da muke ciki ne. Yadda muka yi wujiga wujigan nan a ƙungurmin daji, yau duniya ce ta sani, shi bai rubuta a zo a sani ba. Amma da Allah ya ga dama ya ɗaga abun, gashi mu ma mun sani. Rabbana waj'alna muslimaini laka. Ko kuma kafin mu je wacce ayan, akwai kalmomi da in ƙara musu bayani matsayin kaman taurari. Farko dai ya ɗauki kalman farko yarfa'u. Al-itiyanu bil mudari'i huna, zuwa da mudari'i a nan, ma anna siyaka fi umurin madat. Labarin abubuwa ne da sun riga sun wuce tuni. Min ajali istihdaril hala, don farfaɗo da abin ya zama ɗanye jagab kaman yanzu yanzu aka yi shi. Ka annaha mushahadatun, kaman yanzu ana kallon abin. Ga Ibrahim nan na ɗauko duwatsu yana ɗebo marmara, ga ɗansa nan yana gunguro da duwatsu, ga gangaren wurin nan sun yi wujiga wujiga, sun yi fururu. Da tuna inda kai aikin masallaci kai tikis, a ce o mu dubu, ga Annabi Ibrahim shi kaɗai yayi. Me tsammanin kada da ikhlasi mu ma Allah zai karɓa, sai dai ba zai zama ba a maimaita irin Ka'aba. To amma mu ma Allah zai karɓa, zai ba mu irin wanda yake ba wa bayin Allah. Ka annaha mushahadatu. Wa dhalika ibrazan limawaqifi imamil muwahhidin. Wannan saboda hiddo da matsayin shugaban masu kaɗaita Allah. Ga yadda ya bi, ga kuma yadda ya nasara, ka duba inda ya taso, rabo shi da garinsu aka yi. Ardullahi wasi'a. Sai dawo ƙungurmin daji. Ikon Allah, sai Allah ya mai da duniya wurin. Dama can wurin tsakiyar duniya ne, amma ba san da shi ba. Matsatsi ya koro shi daga inda ya koro shi, inda ya ji daɗi a can, an karɓe shi a can da bai zo nan ba. Amma tun da ƙaddara shi zai yi nan wurin, kuma a nan za a haifi shugaban annabawa, dole ya zo wurin. Sai dai amma fa ya taso ba daɗi. Shi isa duk inda ƙaddara ta kai ka rungume ta. Tsaya a wurin ka ga me za ka yi, kila a can aikinka yake. Kila baka san kila zuri'ar da za ka bari a wurin ba, in ma kai wa in ma su wa in ma kuma wata jarrabawa ce. Amma dai ko jarrabawa takan juye ta zamo fitina, takan juye a ainihin ta zama halawa. Ka taso ka duba mutum ya baro iyayensa, ɗan gidan sarauta. Da an ce sarauta kasa akwai kuɗi a gidan. Ya tsallako su ya taho ya zo nan ya ajiye matarsa guda a waje. Yau ga ashe nan ne cibiyar duniya ma. Ajiya ce da aka ajiye masa wurin, shi isa ba a kawo wani mahaluki rayu a wurin babban lantana ma su ce za su juya. Zu tsoransu ne zalla, gida ɗaya ne ya kafa gari. Ka duba girman Makka, ka je ka gani. Gaba ɗaya zuriyar mutum ɗaya ne, illa waɗanda suka zo baƙi. Don a nuna matsayin shugaban ainihin masu kaɗaita Allah, baban annabawa. Shine muwahhidin mai can da aka ce limawaqifi imamil muwahhidina Ibrahim al-musharrafati, mai daraja matsayin.
Targiban fil iktida'i bihi, don jan hankalin al'umma sai koyi da Ibrahim. Al'umman musulmai matasa, sai ka duba ya za a yi. In ma ku haɗu, in ma in garin ku babu, ja daga ka wuce gaba. In akwai, ka haɗa kai da su a gina, a fitar da a yi ɗakin Allah wadatacce, inda bayin Allah za su bautata wa Allah. Ba za a hana su ba, in banda ba don haka ba, ina ma a barka kai kai kaɗai. A sake maimaitawa. To amma haka bai ba aka haɗu, babu laifi, an umurce mu da a haɗa ɗin. A yi koyi da Annabi Ibrahim, a yi masallaci. Litta'ifina wal'akifina warrukka'i sujud. Masu neman ganawa da Allah sai an shiga inda ka gina. Mai son yi abun nan da Allah ya zo inda ka gina ya gana da Allah, kai kuma ka koma gefe kana rabbana taqabbal minna, taqabbal minna. To Allah ya gana da mu, Allah ya ba mu iko, Allah ka cire mana raunin zuciya. Sai kalman gaba, a ciki akwai Isma'ilu. Huwal waladul bakaru li Ibrahim, shine ɗa na farko ga Annabi Ibrahim. Babban ɗa akan ce masa Bakar. Wa ummuhu, mahaifiyarsa Hajaru sunanta, aljariyatul misriya, koyanga ce ta Misra. Wa ma'ana Isma'il sami Allah, sami Allah, Allah ya ji, Allah ya karɓa roƙon shi. Sami Allahu liman hamidahu, sami Allahu, Allah ya amsa roƙon shi. Sai mu je na gaba, can akwai kalman yadda ba mu karanta ta ba. Ko? To mu yi ta, mu wannan mu yi ta kadimi. Can waccan waja'alna muslimaini, za mu yi ta nan gaba. Rabbana waja'alna muslimaini. Wannan jumla haza kasu alil muslimi fi salatihi, kamar roƙon musulmi ne a sallarsa yakan ce ihdinas siratal mustaqim. Duba, waja'alna muslimaini, Allah ka sanya mu musulmai masu ba da kai, masu da'a. Wancan kuma ihdinas siratal mustaqim, sai dai waccar tafi kamala. Ai adim hidayatana, Allah ka dawwamar da shiriyarmu, wa hafaz siratana, ka tsare mana tarihinmu alaihi, siratana alaihi, akan wannan addini, kan wannan sirat, hatta nafuza biridaka. Mai ta bin hanyar nan, mai ta bin hanyar nan har mu samu rabauta da yardarka. Wal janna, kuma mu tabbatar da mun samu aljanna. Fakadhalika su'alu Ibrahim. Ato ai haka roƙon Ibrahim shi ma, rabbana waja'alna muslimaini laka. Ai adim lana islamana, ka dawwaman nan mana da musuluncin mu, tunda komai sai an samu istiqama. Wa hafazhu alaina, ka tsare mana shi, hatta la natrukahu, inda ba za mu bashi ba, li'annahu illatu wujudina, shine dalilin samuwar mu. Wa gayatu amalina, shine kololuwan burin mu fil hayati. To shikenan mu koma kan jumlar mu, rabbana waja'alna muslimaini laka.
Wancan da ya ce Ismail ma'ana sallallahu larabci ne wannan.
Eh. Eh. Larabci to daga jan sai sami Allahu, sami Allahu, ai akwai liman hamidahu, larabci ne. Isma'ila in ma tun da ai kaga da larabcin da suryananci ko Ibraniyanci suna tafiya lokaci daidai da daidai. Hey. Kila yau da mu'amala da ita yau da gobe ta zama Isma'il, kalawa Israfil ko Isra'il. Amma shi ko wancan manan shi daban. Wancan Abdullahi.
Na'am, mu koma inda muka taso ku. Rabbana waj'alna muslimaini laka. Allah ka sanya mu masu sallama ma tutur har mu sadu da kai. Wa min dhurriyyatina, haka zuriyar mu ma haka Allah. Roƙon da muke yi ka shiryatan mana da su masu dawwama. Mun samu ladan su. Ummatan muslimatan laka. Mu zama ainihin ka sanya musulmai ne laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan. To ya zama min dhurriyyatina, daga cikin zuriyar mu kuma ka fitan mana da wata al'umma mai ba da kai gare ka. Wannan ummatan muslimatan ta zo a littattafai da dama. Duniya duka sun yi, annabawa da maliyan Allah sun yi fatan wannan al'umma ya zama su za su fidda ita. Kusan za ka ga mafi yawancin annaba sun roƙi Allah ya ba su wannan al'umma, amma ba a same ta ba sai akan al'umman Annabi Muhammadu. Ka dubi Muntaka, za ka ga labarin zai baka yanzu farko da wuya ya baka tunani sosai. Amma ka je ka dubi wancan littafi inda jama'a da dama kowa ya roƙi Allah ya bashi al'umma wacce take musulma da za ta mallaki duniya. Kowa ya roƙa, kowa ya roƙa, ashe wannan al'umma sahara take. Khairu umma ukhrijal lin-nasi. Ita ce wannan ummatan muslimatan laka. Lokacin da aka ba da kai ga Allah, ai ba a iya taɓa al'umman ba. Ba a taɓa al'umman musulmai ba sai lokacin da suka bar littafin Allah. Yau da za su koma inda suka bullo za ta dawo. Wa arina manasikana, ka nuna mana wuraren bautanmu, ayyukan da za mu yi ka wanke mu daga zunubanmu. Kuma wa tub alaina ya Allah, ka karɓe mu, ka karɓe mu ya Allah. Innaka anta tawwabur rahim, ya Allah, domin kai Allah mai karɓan tuba ne, kuma ga ka da jin ƙai. Rabbana wa ba'as fihim rasula, Allah ka tada wani manzo a cikinsu. Sai isa Annabi Muhammad ke ce shi du'a'in Ibrahimu ne, shi bishara ce ta Musa, shi mafarki ne na mahaifiyarsa. Duka wa'annan kusan duk annabawa sukan yi mafarki, iyayen annabawa sukan yi mafarki. Mahaifiyarsa shi mata yi mafarki. Du'a'i ne da Allah ya karɓa wa Ibrahimu da Ismail. Da aka ce wa ba'as rabbana wa ba'as fihim rasula. Allah ka tayar da irin wani manzo na daban na musamman a cikinsu. Sannan minhum, daga cikinsu, za a iya tada manzon nan a cikinsu, amma ba daga cikinsu ba ne ba. Wani daga ciki ko baƙo ko wata ƙabila kaza ko a wannan Allah muna son manzon nan ya zama daga zuriyar Ibrahim. Minhum yatalu alaihim ayatika, yana karanta dokokinka a gare su. Wa yu'allimuhumul kitaba, yana koyar da su littafi, wal hikmata, yana koyar da su hadisan manzon Allah. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su, yana tarbiyantar da su. Shine Imamu Shafi ke cewa kaga da Qur'ani da hadisi daidai suke, asali ɗaya ne, ba a raba su. Qur'ani bai garuwa sai da hadisi, hadisi dole sai da Qur'ani. Hadisi mai sharhin Qur'ani ne, tare suke, duk wahayoyi ne guda biyu. Kuma ya Allah ka tsarkake su, ka tarbiyyantar da su, ka tsayar da su akan addini. Innaka antal azizul Hakim. Allah kai buwayayye ne mai hikima. To wannan su ne ayoyin da sauran taurarin da ke ciki. Sharhul kalimat wa iz, wannan zarfun wuri ne lima mada, wuri ne duk abin da ya wuce min zaman. Wa yu'allaqu bi mahzufin, nan dole ana rataye shi ne zarafin da wani abu da ya wuce, tunda zarafi mu'allaq ne. Taqdiruhu uzkur waqata kaza wa kaza, shine wadhkur lokaci kaza da lokaci kaza.
Ciki in ka shiga kusa-kusa za ga alƙawa'ida. Alƙawa'ida jam'u ƙa'ida. Ma yubna alaihi aljidar, abunda ake ɗora gini akai. Ka kenan za a haƙa a haƙa a je ƙarƙashin ƙasa, a jera dutse, a jera dutse, a gino zuwa sama, a kwaɓa ƙasa a ɗaure shi, ko kuma a sa kankare yanzu, a sa siminti a ɗaure shi. Ko tun farkon za a gini ƙasa sai an haƙa, a dinga jera marmara ana ɗorawa, ana sa a kwaɓa ƙasa, a sa a jera marmara, a ɗora ƙasa, a sa har ginin ya ɗaga sama. In ya bar ƙasa lokacin sai a ɗora asalin ginin soro ko ginin gida ko ginin kago. Wannan shi ake ce masa asas alqawaid, tushen gini. Saboda kana ma yubna alaihi aljidar, don ba a ɗora gini sai akan fandisho. Min asasin, na can tushen ƙasa, wani hawihi. Sai kalmar albaitu. Wannan albaitu alka'aba. Hamaha Allah wa taharaha. Allah ka tsare ta daga makircin arna da Yahudawa. Allah ka tsarkake ta daga makirce-makircin Yahudu da mustashriquna da mubashshiruna da ainihin me yake tuhuna da jankere as-salibul ahmar. Innaka anta sami'ul alim. Kai mai ji ne, kana jin abin da muke faɗi. Duk yayin da za ka furta magana ka yanke, Allah na jinka. Al'alimu masani ne, inda duk kake Allah ya san wurin ɗin. Yana kallon me kake gudanarwa. Hadhihi jumla innaka anta sami'ul alim kenan. Wasilatun, tsani ne, tawassala biha Ibrahim, da Ibrahimu ya hauta kai wa waladihi da ɗansa liqabuli du'aihima. Ka faɗi, ka faɗi, ka ce Allah kai mai ji ne, masani ne. Saboda kanan ka amsa min. Sun yi tawassuli da sunayensa guda biyu, siffofinsa guda biyu. Sai kalmar musulmai ne, ma'ana munqadina laka, khadi'ina, masu ba da kai gare ka, li amrika wa nahayika, radina bi hukumika, mun karɓi hukuncinka, abidina laka, muna masu da'a a gare ka. Wa arina manasikana, ay allimna Allah, ka sanar da mu kaifa na hujju baitaka, yadda za mu dinga ziyartar ɗakinka, tanassukan wa ta'abbudan laka, domin tsarkakuwa da yin ɗa'a gare ka. Wa tubu alaina, ainihin waffiqna littauba. Allah ka datar da mu da tuba. Idza zalalna wa qabalha minna, ka amshi wannan tuban daga gare mu. Wa ba'ath fihim rasula, sannan Allah ka dado da wani manzo. Ma'ana hadha du'a'u istajabahu Allah ta'ala. Wannan du'a'i Allah ya amshe shi. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah a aiko wani manzo a nan wurin. Allah ya karɓa. Wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama huwa ma talabahu. Annabi Muhammadu shine suka roƙa, kuma Allah ya ba da shi a ƙarshen zamani. Alkitaba yani alquran, wal hikmata ana nufin as-sunna. Wanda bai yadda da hadisi ba, bai yadda da alqur'ani ba. Domin ba za a yi hulɗa komai da shi na addinin musulunci sai ya karyo ya yi imani da hadisi nan da gaske. Wa asararu shar'i, da asirin da sirrori da ke cikin shari'a. Wal isabata, da dacewa fil umuri kulliha. Wa yuzakkihim, yani yutahhiru arwahahum, ya tsarkake musu rayukansu. Ruhu shine nafsu. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wa yukammilu uqulahum, ya cika musu kwakwalwarsu da fasaharsu.
Wa yuhadhiba akhlaqahum, ya gyara musu halayensu, bima yu'allimuhum min alkitabi, da abin da ke koyar da su na littafi, wal hikma. Wa ma yubayyinuhu lahum, da abun da yake bayyana shi gare su, min durubi ta'ati, na nau'ukan da'a. Al-azizu al-hakimu Allah. Al-azizu ma'ana al-ghalibu, mai rinjaye akan komai. Alladhi la yughlabu, ba a rinjaye Allah. Wane mutum? Al-hakimu mai hikima fi sun'ihi, a aikace aikacensa, wata dabirihi, da tsarinsa, bi wada'i kulla shay'in fi mawdi'ihi, sa dukkan komai a wurinsa. Me yake da hannunsa, ba ma maganan abin nan ba ma kafarsa ba, wani abu yake ta gaba ɗaya kan bai san yana cikin masallaci ba. Wata dabiruhu bi wada'i kulli shay'in, da gudanarsa da sanya dukkan komai fi mawdi'ihi. To wannan su ne kalmomin ciki wanda sa iya tare mutum, da zarar mutum ya san su in ya miƙo cikin labarin zai fito masa a sarari. Ma'anar ayati, ayan nan ta 127, ma zala siyaqul karim, wannan siga mai daraja bata gushe ba, fi dhikri ma'athir Ibrahim alaihi salam almunabbi'ati an makanatihi samiyati fi kamalil imani wat ta'ati. Wato sigar har yanzu tana nan akan labarin uban annabawa, shugaban masu kaɗaita Allah na duniya gaba ɗaya, ambaton abubuwan tarihinsa. Ma'athiri Ibrahim, abubuwan da aka ruwaito gurabun aikace-aikacen Ibrahimu alaihi salatu wassalam. Wannan ma'athiri almunabbi'ati mai ba da labari an makanatihi, matsayin Ibrahim ba ƙarami ne ba. Asamiya mai girma fi kamalil imani, wajen cikan imaninsa. Al'umma yake magana, shi ne ya gina ɗakin Allah shi kaɗai. In ana maganan masallacin kaza aljanu suka gina shi zamani kaza, to Annabi Ibrahim ya gina wannan da shi. Annabawa ne guda biyu, ɗa da uba suka haɗu suka gina shi. Wata ainihin da yadda yake biyayya ga Allah. Duk ran da Allah ya kai ka ɗakin Allah nan ka duba ka ce, oh, nan yanzu masallacin annabawa ne suka gina shi su biyu, Ibrahimu kenan da Ismailu alaihi assalam. Ka shiga ka fita ka zagaya ka kalla ka ce, oh, annabawa, annabawa. Ka yi sallah a masallacin da annabi ya gina, sai dai ba ginin yanzu ba, asalin dai wurin ɗin. Allah ya yarda da abun shekara da shekaru, yau ga yadda masallacin girmansa ya kai. To ai kada ka yi nauyin har dama ta samu a gare ka aka ce ga gidanka kusa da masallaci, ko a'a babanku ya assaso masallaci, ai ba abun da ya rage sai ka shiga ciki. Lokacin da yake yi baka sani ba, to amma yanzu ka zo ka sani. Ba yadda za a ce babanku yi wasiya za a yi masallaci a wuri ku ce to gidan fa, ko ba da sauran gidan ma. A haɗa ya zama irin wannan tarihi a asalin masallacin na su wane ne da su wane. Duk wata ibada da za a yi ainihin kuna da kamasho, familin kuna da kamasho. Kada ku je kuna gina ce a to a rubuta sunan kakanmu na me, ko an rubuta a to allimuna Allah bi dinikum. Ba sai an rubuta sunan, ko ka rubuta sunan ka masallacin da gina, je ka goge, ka nemi Allah gafara. Allah ya sani kuma yana sani. Yana sani, ko ɗan sani aka yi ba ka son a sani, sai dai ba yadda za ka yi. Abun ya riga ya yi fushoyi, mutane mu babu rufa asiri. Saboda haka nan ainihin masallaci a ce kana da masallaci, ka je ka zagaya ka ga an cika ana ta ambaton Allah.
Ana ta karatun Alƙur'ani, mutanen nan sun yi tsit, sun yi shiru, duka sun zo su gana da Allah a gidan, a wurin gininka. Za su gana da Allah a fulotinka. Haba mala, me yafi wannan? In daɗi na kashe mutum, mutum ya kalla ya su ne. Ce sai dai kawai abin da yasa ba zai sume ba, ko an karɓi nashi ko ba a karɓi nashi ba, nan ne matsalar. Shi ne kawai a gabanka. Sannan na gabanka kamar yadda muka gani yau, a me mutum zai mutu, shi ma da sauran tsalle. To don haka nan ba nutsuwa, ba murna, ko ka ji murnan ka ji daɗi sai ta dakushe. Da dama ce to in nan ibada na ji daɗi, menene maza in kai ibada ka ji daɗi, ka tuno ko akan me za ka cika. Daɗin zai tafi, zai watse, ba mai baka labarin wannan a yanzu, kai dai sai dai in ka mutu. Allah ya sani, zai sanar da manzon Allah, manzon Allah ya mutu. Yanzu ko an sanar masa ba dama ya sanar da kai. Sai dai ka ci gaba da ibada don kum kawai. Babu murna ka ci nasara, ba baƙin ciki abun ya rushe, ga kanan zuwa kake. Gini za ka yi a rusa ka ɗora, a taimaka ka ƙara, ka gama a fara wani ka shiga ciki. Ka tara, tun da an ce mutum duk ibadar da kai da za ka dinga faɗuwa ta goshi saboda sallah, ka faɗi da goshi kam ka miƙe, tun da aka haife ka har ka mutu kana tsoho kana faɗuwa da goshi, in ka je lahira sai ka raina kanka. Sai ka dinga cewa kai kai kai, haka Allah yake, haka ashe ladan da ake samu, na sani da na ƙara. Sai ka ce jiyatsa. To yaya kai da baka yi ba, mu da ba mu yi komai ba, mun tsaya mun takaitu ga wasu ‘yan abubuwa, su ma mun yi musu bita da kulli da riya da neman suna a kai. Abun da ta da hankali, in ba mu mai da hankali ba, nan muka yi ibada nan shaiɗan ya watse ta. Sai dai muna nan bainal khawfi war raja. Ba za mu fidda rai ba, ba za mu saki jiki ba. Saboda ba mu san yadda za a kwashe ba. Idan ba a karɓa ba bala'i, idan aka karɓa musiba akan me mutum zai mutu. Kana iya ka tara duk abun da za ka tara rana ɗaya watse. Saboda haka nan dole mutum zai tafi lalle a duniyan nan babu hanyar da tafi ka zauna bainal khawfi war raja. Kuma ko rayuwarka za ka kalla da dama na duba lokacin da ka fi cin nasara, lokacin da ka fi zama lafiya lafiya, lokacin da kake cikin tashin hankali. A koyaushe rikici a kanka zai kau kuma ko kuma zai faɗo maka. A lokacin ka lura ka fi nasara ga abubuwa. Ko karantarwa kake an fi gane karatun. Ko ku masu karatun an fi jin daɗi lokacin da ana ja bana yau za a faɗo mana ko sai gobe. Ga waccan magana ta taso ana girgiza kujerarmu, can wancan na taso, a lokacin ibada ta fi ibada. Kaga ai lokacin da aka yi wannan masifa corona, da wuya ai sallah baka je wani na kuka ba. Sallar duniyar da za a yi in an haɗu, idan a ɓoye ake yin ta, sai dai ka ji kawai wani can ta cije masa kawai ya fashe da kuka. Ka zo za ka yi karatun sallar ya ƙi karantuwa. Dukka dugunzuma ka gama ka sallar da kyar. To lokacin nan an fi kusa da Allah. An fi kusa da Allah. Lokacin nan an fi kusa da Allah, kaga laifinka ya sa ka tsine, ka tsine, abun ma bai yi tasiri ba. Kana jiran ka ga wani abu ya auku, to ana nan ana zaune haka, maƙiya Allah zarya suke, gere suke, tsalle-tsallensu suke ta tayi kawai ba abun nan, hankalinka ya sake tashi. To ko dai dama kai ma mujrimin kanka ne. Saboda kana wannan azimin ragaba ɗin nan, bari ga wata baƙuwa nan. Hamsa, hamsa. Allah.
Riƙe da kyau. Na san inda nake. Ma'ana har yanzu lamarin bai gushe ba, muna bayanin matsayin Annabi Ibrahimu wajen cikakken imaninsa ko da ɗa'asa wa azimin ragabati fil khairi, da babban kwaɗayinsa wajen aikin alkhairi. Yana da son alkhairi. Yau alkhairi aka ce maka masallaci, ai alkhairi ya ƙare. War rahama da tausayinsa. Su mutane su zo su yi bautan Allah, an tsaya musu da sharewa, an tsaya musu da gogewa, an tsaya musu da gyarawa, ga ruwa wadatacce, ga wurin zagayawa wadatacce, kawai Allah ka karɓa. Faqad tadammanatil ayatu as-salasu, wannan ayoyi guda uku darasin mu na yau kenan, sun tattaro zikira Ibrahim, tarihin Annabi Ibrahimu yadda ya rayu, wa Isma'ilu, saboda ai koyi da su, wa huma yabniyanil baita, suna masu ginin ɗaki, bi raf'i qawaidihi, da ɗaga fandishon ɗakin ɗin, wa huma yad'uwani Allah ta'ala, suna masu roƙon Allah bi an yataqabbala minhuma, Allah ya karɓa daga gare su. Kaga dai nan yana sake akkada mana, za ku yi masallaci to ku tsaya da kanku kawai. Yana maimaita, in wani ice shi zai yi, kada ce kai yayi, musulmi ne. Amma ga tsarin da kuke so yadda za a yi muku. Kuna son wadataccen masallaci har za ka yi, to ba mu sani ba yanzu ga irin ƙarfin mu, amma muna son wuri dai farko mai girma. Dole mu sa wannan a tona wuri mai girma, ba ka samu ɗan bente ka gina mana, ka yi masa tayil da fanka, ka tona bohol. Da wannan bohol ɗin, da wannan tayil da fanka ba mu kai martaban bohol ba tun da ba mu dauri. Kuɗin bohol zuba mana shi, tayil da waye zuba mana shi, shimfiɗa duk ka batta ka sa mana shi, a sai mana floating kusa. In ma ba za ka sa wannan kuɗin mu nemo kuɗi mu ƙara a kai. Tunda ka fito da wancan, wani ma mai irin ka ya kawo, mu samu wuri cikakke tukuna. Ba mu kai lokacin bohol ba, mu kai kaza ba. In ku ka ce kuɗinka na bohol ne, kuɗinka na shimfiɗa ne, kuɗin wasiyar ka ta ƙofa ce, to kai wani wurin. Ya za mu yi? Za ka jira mu sai mun samu? A'a, ni ba zan jira ku ba. Ina son a fara aikin da wurin fara ganin ce to je ka. Muna neman mu mai wanda za mu yi fili, jama'a mu haɗa taro sisi. Mu yi irin iyakacin ƙarfinmu. Ko wani ya sa hannu, ko wani ka isa hannu, Allah ya gama yi tun da ya halicce mu. Mu ma mutane ne, mu ma ainihin bayi ne na Allah, ya kamata Allah ya ga mun masa gida irin daidai irin ƙarfinmu. Ya takabbalu minhuma amalahuma mutawassilina ilaihi, suna masu kama kafa zuwa ga Allah. Anta sami'ul alim bi asma'ihi, da sunayensa, wa sifatihi. Innaka anta sami'ul alim. Mu ɗauki naharu. Naharu na cewa hadhihi min kamalil hali. Wannan ina daga cikin cikan hali. Haza huwal kamal. Haula'i hum unas. Wa'annan su ne mutane. Zuciya ta kai zuciya ku biyu. Ga hangen nesa na can can cewar ai masallacin su biyu ne a nan. Ainihin daga shi sai ma masa sai yan jama'a da suka za a dankara masallaci a gaya wa Allah wurin Allah ya san yadda zai zama. Ko nan lokacin da muke gina wannan masallaci wa ai san zai zama haka. Yan fulotanmu guda uku da guda ɗaya da ake rikici a kai. Sai ga Allah ya yarda, Allah ya mai da abun haka.
Mutane zuwa suke da kansu, me za su yi? Me za su yi? Kaga masallacin nan za a yi aiki a gama, wani sai aiki. Sai ban ta na ga haka wannan kuduwar akwai aikin da aka wani zai sai aikin. Ya zo ya ga an yi aiki, an sa wannan waya an kewaye ta. Malam, wannan aiki aiki da Allah a sayar min da shi. Ban gane a sayar ma da shi ba, a yi min kuɗinsa in biya, nawa aka kashe. Haka ce masa kaza aka kashe, ce to shi kenan zan biya, kuma ya biya. To kaga wannan wani abu ne daga Allah. Wannan na iya faɗi mutum shi ma ga to yaya zai, sai dai ba koyaushe ne abin da zai, amma dai wannan haka mutum a ce eh wannan kayan gadin da ake da dukiyata ne yake ake wannan gadin din yayi. Hadhihi min kamalil hal. Idh huwa fi halil bina. Amma akwai wanda zai sayo, akwai wanda bai sayo ba. Duk da in wani ne da wani ne ya zo ya yi ba masallaci ba, masallaci na iya sayar ma yi wani abu da kuɗin, amma wani ba zai sayo ba. Kada a ji labarin wani za a ce in wani ya sa za a ce a'a, wannan ƙofa wanda ya sa ta ƙofar wani ce, ba za a yi wa a sayar da ita ba. Ko dai ka jira wani aiki ya zo, ko ka ba da kuɗin ka kaza, ko ka tafi ran da Allah ya kawo wani abun a kira ka. Mun yi haka da wacce ƙofar. Wani ce zai sa sati ɗaya bai sa ba, sati biyu bai sa ba, wani da ce to a bani wannan wuri, ni wannan ƙofar na sata. Ya ce na a baka. Saboda shi bai ce ya gaji ba. Yanzu ka bari mu tuntuɓe shi, in ya ce ba zai iya ba sai a baka. Mutumin nan kafin sati ya ƙara sati ya sake zana ce mu bashi sati biyu. Sai ce kai, na ce kai wannan ƙofa ya sai gashi ya fara ƙofa, sai ce to yanzu babu wata ƙofa, shi fa yana son ƙofa, shi ne sai yi waccan. Sai Allah ya masa mutuwa. Ya cika. Amma shi ya kofan wannan ya nace sai ya yi wannan. Yanzu sai ya ƙare da wacce ta tsakanin bayi da wannan shi ya yi ta. Idh huwa fi halil bina. Tunda me kama min kamalil hali, ma'ana bai rikice ba, wuya ba ta sa shi ba, yana ta wayo wahala kawai. Idh huwa fi halil bina wa ta'ab, da tsanani. Wannan aikin da ake kai tikis ɗin nan, da za ka tuna Annabi Ibrahim ya yi haka, kila da ka daina jin gajiya. Ka kai kanka da sama, ka kai kanka da sama, ana neman yashi, ka kai, ka kai, ka kai, kai tikis. Ka kai ka tuna Annabi Ibrahim ya yi haka. Ca kai, sai ka ji gaba ɗaya gajiyar ta tafi. Wal arqu, ga gumi. Kaga mutum ba zai kai martabar da ya fi ƙarfin aiki ba, sai dai ya kai martabar ya isa aiki. Ba maganan kana da karatu ka koma gefe, Annabi Ibrahim ya fi ka karatu. Ba maganan kana da kuɗi ka koma gefe, Annabi Ibrahim ya fi ka. An kuɗi kake da su, mutumin da ke liyafa da sa yake yanka baki, har ya yanka mala'iku. Nan aka gano a ba sa cin abinci. Saboda mulki kake tinƙaho da shi, ka kana da mulki, wace irin ne kujerarka? Duk annabawan da aka aiko daga Annabi Ibrahim a zuriyansa ne. Dukkan annabawan da aka aiko bayan shi a zuriyansa ne. Wanne mulki za ka kai? Saboda kana in ka ga mutum ana aiki musulunci a koma gefe yana kallo, gaskiya dole ka ɗora masa kalmar jahili. Duk yaran shi. Ai dole ku yi karafkiya da yaranka. Maganan jahilai, Allah i gafarta malam, koma gefe, ga mu ka zauna kana aiki ana kuka. A'a Alhaji, ka koma gefe, ka gama ka haifi mu ce kai. Ba aikin duniya ne ba, idan tuwo aka kawo zan bar muku. Idan ruwa aka kawo zan bar muku. Na yadda in mutu ku rayu, amma aiki ba zan ƙyale ku ba. Mu yi tare. Yadda dai ba zan iya cewa kar ku taɓa ku bar min ba, to ni ma ba zan bar muku ba. Sai a yi karafkiya kowa ina shi.
Dattijo ya tashi zai karatu ko bashi, aikin Allah ne. Komai girmansa bai kai Annabi Ibrahim ba. Bai kai Annabi Isma'ilu ba. Shiga ciki, kai aiki. Komai na ƙasa da amfanin da za ka yi, shiga ciki kai aiki, nemi abin da za ka iya a ciki ka yi iya ƙarfinka. Don haka nan wannan haka yake maganan malalata ne, wanda duk izo yana ce ma koma inuwa, malalaci ne, yana son ne ya shiga inuwa, kai kana rana. Bahaushe mugu. Sai bullo mata bayan gida saboda sharri. Zuciyarsa masharranci, ransa kai masharranciya ce, banda koyar da sharri da maganar sharri baya koyi. Sai ta kala masa, ka gani wanzu mu tarewa Allah wannan aiki. A matsayin ka na liman, ya za a ka shigo aiki kai aiki, mu me to amfani mu? Allah ma sai tambaye, Allah bare tambaye kuwa. Bawa nake, bawa kake. To duka Allah na sai gamma bakin aiki. In Allah ya kallo mu, ina bawa kana bawa ne, ina tsaye ina baka umarni kawai. A zan yi abun da zan iya yi. Kuma ka banne. Wala araku da gumi wa yas'alu an yataqabbala minhu amalahu. Yana roƙon Allah ya karɓi aikinsa. Ku duba annabi ne. Ai kaga mu ne min babu aula mu roƙi Allah ya amsa. Hadha sha'anu ahlil kamali. Wannan shine halin kammalallu wajen imani minar rijali. Qala Allah ta'ala anhum wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila. Sune waɗanda suke bayar da abubuwan da suke bayarwa. Suna aikata aikin da suke aikatawa. Wa qulubuhum wajila, wajila, zukata su firgice. Ko an karɓa ko ba a karɓa ba, yaya lamarin yake, ya cika sharuɗa ko bai cika sharuɗa ba, iya sanin su sun cika sharuɗa. Mai ibada da yake ibada a tsorace. Da matsayi ga wani shi ai ibada sai du'a'i. Ai wannan aiki da ake, Allah ya saka da alheri, kaga kai shiru. Ka nemi wanda suka yi aikin su ba du'a'i. Ku yi min du'a'i ne ma Allah shirye ni in zama kaman ku. In yi aiki, amma ba za ka zo ka yi du'a'i ba, hatta du'a'in kai baka san du'a'i ba. Mai du'a'i wanda yake kusa da Allah, da mai ziyara ɗan kallo da wanda yake aiki, wa fi kusa da Allah? Eh? Kaga shi kamata ya du'a'i, amma ba ɗan kallo ba. Ta yi Allah ya muku albarka, ce ta yi na albarka za ta zo, kai ma baka da ita. Baka da ita. In kana da albarka to ina take? A sarari ake kallon albarka. Miliyon nawa kai dalilin shigowarsa? Dubu nawa kai dalilin shigowarsa? Karti nawa ka turo ga sunan suna aiki ba iyaka. To a nan lokacin nan sai ka sake shiga, ka taɓa, kana yi, za ka iya abin da kake iyawa kenan, ci gaba da yi har sai an ci, an cinye, an suɗe. In abinci aka kawo ka ce to yara ku ci abinci. Maza kowa da kowa ya ci. Shine hankalinka zai kwanta, yaranka sun an zo da abinci sun ci, hankalinka ya kwanta ya ji daɗi. Ko da ba su ƙoshi ba suna ce maka mun ƙoshi, ai mun ƙoshi, ai mun ƙoshi, ce masha Allah. Ice ko dai da gaske ne kun ɗan ƙoshi. Hey, a lokacin nan bai kamata a duba ka ci ko baka ci ba. Yaranka su ne a gabanka. Wallazina yu'tuna ma atau, Allah ya sa wannan abu ku daina canza shi, ku bar shi a haka. Don har yanzu akwai wanda suke mun ana maganan nan, ko a misali a makaranta za ka su ba sa sa hannu, su koma gefe su riƙe hannunsu. Kai ko yi kaza, kai ko aikata kaza, to wurin wa za a koya? Su wa'annan yara an suka je suka ko buɗe makarantunsu, su ma sai su koma gefe su zauna, ce kai ko aikata kaza, kai ku shiga ku yi kaza, kai ba ku da mutunci, ba ku da kirki. Shikenan wannan faɗa mu da su ma sun koyi wannan. Amma ga salon yadda malam kan yi aiki ya ma gagara mu koyi da shi. In ya tashi haka yake datuma, yake runguma, yake tashi ana yi da shi kamar ransa zai fita. Mu ma haka. To sai kaga an tara mutanen da In dutse suka ce sai sun ɓantare shi, wallahi sai sun ɓantare shi, tunda ba saɓani a kai. Wanda ba zai ce Musa dutse wannan cewa kaza, ko dutse ake ɓantare, wani zo da sanda dinga kwaɗa masa, ke ci gaba da yi. Kila la Allah in aka samu ƙarfe ƙarfe ya ce masa to ga wannan ajiye sandan, wannan zai fi tasiri. Ne tun da kaga mutane sun rasa kayan aiki, sanduna suka ɗebo suna dukan dutse, ka ce to lallai fa kan wannan da za su samu ƙarafa ne kake tsammani? Sai ka tafi nemo ƙarafa, ka tafi nemo ainihin kayan fasawa, gashi nan gashi nan, ka samu ka wadata su, za su yi aiki. Saboda haka nan wannan shine, ba maganan gajiya a aikin Allah, ba maganan gudu a aikin Allah, ba maganan uzuri a aikin Allah. Kuma wa'inda ake so a gani 'yan gida, ba baƙi ba. Wannan baƙi za su yi, amma abu wanda suka fi kamawa 'yan gida. Ina masu ce su ne asali, su ne suka riga kowa, su ne 'yan masallaci. To ana son a ga aikin ɗan masallaci. Me usulubin aikin ɗan masallaci? Ana neman a ga salon aikin ɗan masallaci da ya daɗe a cikin masallaci. In yayi aiki ya gwada bijintar da ta fi ta baƙo. Yanzu aiki ya yi wahala, yanzu sai dai 'yan asali kawai a zauna ana ina wane, ina wane. Ba ga manzo Allah ba. Wannan magana daga malam musulunci ce da faɗa ya kaure a Hunain. Mugayen mutane ne suka yi wa manzon Allah irin wani ƙazamin kwanton ɓauna. Suka diran musu lokaci guda, suka rasa yadda za su yi, ta ko'ina kibiyoyi ne. Suka ɓace. Ka fita kawai daga wurin shine jaruntaka. Kana ji kana kallo za ka dira da kan raƙuminka tunda wurin ya da malmale. Da aka tashi ana son a sake farfado, an gama watsewa, ya mai annabi ya ce. Ai ce ina yan mubayi a Ridwan, ina yan asali, ina waɗanda suka yi mubaya'an nan ta mutuwa, ina Ansarawa? Ihu suke a labbaika ya Rasulallah. Ina muhajirunan asali? Suna Allahu akbar. Ga mu nan. Suka ɓarko ta ko'ina. Shi annabi bai ɗaga ba, yana nan inda yake. Aka sake kwacamewa, sai gashi Allah ya ba da nasara. Amma kuna yan masallaci, dan masallaci ne baka ganin sa da wuri sai an kusa tashi. Ne dan masallaci ga gaina walan keluwa. Dan masallaci za gano ya tara jama'a ana hira. Dan masallaci za ga ina kaza. Ai da kunya. Baki su zo a bar musu yi aiki. Kai dan masallaci ne haka na bugan girji, kai dan masallaci ne, to goda mana salon aikin ko yau ana son a ga dan masallaci. In wuya ta yi wuya, aiki yayi aiki, sai a ce a ebo yan asali. Amma yanzu kunya za a ji. A ebo ba maganan ka riga kuwa zuwa ba, to me amfanin ka da ka zo? Ina amfanin ka? Sun wancan wanda suka riga zuwa suna da amfani. A koyaushe taɓa ce su ake nemowa. Sau daga haka sai mu koma cikin inda muka taso. A ina muka taso? Abin nan wannan dai naharu na ainihin ɗaya ne, amma sai da muka kai iyaka innaka anta sami'ul alim. Kama yas'alanihi, kamar yadda suke roƙon Allah azza wa jalla an yaj'alahuma muslimaini lahu. Ainihin ya an yas'alani hiku azza wa jalla an yaj'alahuma muslimaini lahu, ya sanya su masu ba da wuya gare shi. Kaga idan mutumin da yake cewa shi yanzu ba sai an masa du'a'i ba. Shi yanzu aka yi martaban bawan Allah, duk inda aka yi du'a'i yana ciki. Ba ma wai yayi du'a'in ya roƙi Allah ba, a'a, kai ma da za ka yi masa du'a'i ka huta. Duk inda aka ce wa ala ibadillahi salihina yana ciki, don shi salihu ne. Shi wannan takabburanci. Ka duba yadda shaidan ke wasa da ƙwaƙwalin Ahlus sunna ma. Saboda ya rasa yabon da zai masa, ya rasa kirarin da zai masa, sai ce masa to kai haka kake yanzu. To ga Annabi Ibrahimu yana neman Allah ya sa shi daga cikin musulmai. Isma'ilu na roƙon Allah ya dawwamar da shi a cikin musulmai har mutuwa.
Ta idan ka samu naka. Wa an yaj'ala min dhurriyyatihima ummatan muslimatan. Allah ya sanya wata al'umma, ya ƙirƙiro da wata al'umma musulma mai ba da kai gare shi. Mu'minatan bihi, mai imani da shi, muwahhidatan lahu, mai kaɗaita shi, wa munqadatan li amrihi, mai ba da kai ga umarninsa wa nahyihi, muti'atan, mai da'a. Na akwai naharu. Hiya ummatul islam. Wannan al'umma da yake roƙo Allah ya sa zuriyarsu ummatan muslimatan lahu, su da al'umma musulmai. Su ne al'umma musulmai, ummatul islam. Allati ansha'aha bi'aunillahi ta'ala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda annabi Muhammadu ya kafota. Kaga ba da bukatan wata ƙungiya. Allazi ba'athahu Allahu rasula, wanda Allah ya turo shi jakada fi zurriyyati Isma'ila lil alamin. Wannan kenan. Bayan wannan roƙo suka daɗa wani, wa an yu'allimahuma manasikal hajji. Ya sanar da su aikace aikacen hajji, ziyartan ainihin baitihi al-atiq liyahujjahu ala ilmin, don su je su aikin hajji akan ilimi, wa ya tuba alaihima. Kaga wannan ko akwai wani abu, duk mutumin da za shi aikin hajji, to aikin hajji ya zama dole a gare shi ya iya shi. Amma haka mutum zai iya sanin su, ya san aikin hajji, amma duk wanda zai je aikin hajji to dole ya sa littafi. Ba wai zai bari ba sai ya biya kuɗin aikin hajji zai ce assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, na biya kuɗin kujera, to yanzu ya ake aikin hajji? Tsakani da Allah ba zan iya koya ma ba, abun da yawa. Ladabobin da sauransu waɗannan da yawa, sai dai ka zauna mu karanta. Ko lacca na shirya maka, lacca na karanta maka yadda ake aikin hajji, ba ka iya riƙon su rana ɗaya. Ko lacca aka yi maka, a ɗauko ma daga farkon aikin hajji har ƙarshe, a iya taɓo duk inda ake iya taɓowa, a tarkato duk abun da za a tarkato, malam bai iwa. A ku dubi yanzu ba aikin hajji muke ciki ba, cikin muktasar da aka warware shi. Tun muna ƙirga akwai kaza, mun ma kasa ƙirga, kawai yanzu tafiya muke, mu ma mun gaji mun sake, kawai tafiya muke yi. Wanda kowannensu in yi bunturo kalma ɗaya zai mata bayani, kun ga shine kaza, kun ga shine kaza. Gobe ya sake ɗauko wata ce kun ga shine kaza, kun ga shine kaza. Ya za ka iya shi rana ɗaya? A sati ɗaya ka zo ka iya shi. Wannan zuwa makaranta abu ne dole, ba a koyon addini da lacca kwata-kwata. Dole sai dai da karatu, kamar yadda annabin nan yake yi, koya kaɗan a tafi, ya koya kaɗan a tafi, kuma kowa da kowa mai karatu ya iya, wanda zai riƙe da ka ya iya, mai menene ya iya, asalin wanda za su iya ɗorarwa masu littafi za su iya su je su ɗora wa wasu. Haka musulunci ke yaɗuwa. Kuma Allah kaɗai ya san irin wannan hanya ta sirri in aka batta to za shiga wani hali. Wani abu ne bai kamata tsawaita magana a nan ba. Haila mai hankali ya gano wa ya tuba alaihima. Kam ko mun samu fasila nan ma akwai manasiku da akwai na harko. Nan kalmar annusku fil lugati al-ghusl bil ma, wanka da ruwa shine annusku. Uridu an atanassaka bi ma'ana uridu an agtasila. Don mai aikin haji yana wanke zunubansa ne. Aikin haji sabulu ne na wanke zunubai. Yuqalu nasaka thawbahu, ya wanke kayansa idza gasalahu. Wa huwa fi shar'i ismun lil ibadati. Amma a shari'a suna ne na ibada, nusku, kama a ce maka ibada ne. Li'anna al ibadata tutahhiru nafsa, sun yi alaka da juna, tunda domin ibada ita ce ke wanke rai, ke wanke zunubai, sabulu bai wanke su. Wato zakkiha, su ne ainihin ke tsarkake ran, akan wanke ta kuma a haɓaka ta. Duk abin da aka gyara aka cire masa ƙanana ƙananan gefensa zai haɓaka ya bunƙasa. Yuqalu rajulun nasikun wa mutanassikun idza lazama al-ibada, idan ya lizimci ibada.
Yaksilu biha nafsahu, yana wanke ransa da wannan ibada, litatahura, don ta yi tsarki, ta zama ta gagije babu wani dotti, wa tazkuwa, daga nan sai ta haɓaka. Tunda lokacin zai fara yi don Allah, ladan da yake samu kafin ya gyara ransa, in ya gyara ransa nunka masa ladan ake. Fayuflihu bidhalika wa yafuzu. Wa manasikul hajji, ayyukan hajji, hiya al-ibadatul mashru'a, ibadodi ne da aka tsatsara fihi min ihramin wa tawafin wa dhabhil hadai wa ghairi dhalika. Na harama, a inda ake ɗaukan harama da lokacin haraman ɗin, kewaye ɗakin Allah, na ƙudumi, na ifada da sauran dai ɗawafofi, ina za a fara, ga rukunai, ga adabu, ga sharuɗa, ga masu ɓata ɗawafin, wa zabhil hadai, da yankan hadaya, a inda za a yanka kuma wacce iri za a yanka, wa gairi zalika. Kai da jin wannan ce kai akwai aiki a kwance a cikinsa. Ana sanin wa'annan a littattafan shari'a, littattafan fiƙihu. Na'am, mu koma inda muka taso, ainihin ko inda muka tsaya. Kama sa'alahu, kamar yadda suka roƙi Allah Ibrahimu da Ismail azza wa jalla an yab'atha fi dhurriyyatihima rasulan, ya aiko wani manzo a cikin zuriyansu. Minhum, daga cikin zuri'ansu, yatlu alaihim ayatillah, yana karanta musu dokokin Allah, wa yu'allimuhumul kitaba, yana sanar da su littafi, saƙonnin da ke ciki. Kaga nan yana nuna maka karatun daban, koyar da saƙon da ke ciki daban. Karatun yana da lada, ka ɗauko ƙur'ani ka yi isti'aza, ka yi bismillah, ka ci gaba da karanta, duk harafi ɗaya kana da lada 10. Karanci za baka lada 10. Idan ka sauka kana da goma goma kaman adadin harfan da ke cikin Alƙur'ani. To karatu tukuna yaya in kai aiki da shi? Inda aka zo aka nuna ma to ga saƙon da aya take nufi kaza, ga fa'idar ta, ka aikata, daga nan kuma zai wanke ma zunubanka. Aiki da Alƙur'ani shi ke narkar da zunubai, shi ke ƙarfafa imani, shi ke ƙarfafa mutum ya tsike ya dage. Da za a sassara shi akan ibar musulunci ya kwammace a sassara shi. Ka dubi masu imani, ca suka ce faqati ma anta qadi. Ka yi abin da za ka yi, taqati fi hadhihi al-hayati dunya. Iyakacin ka nan. Mu ko mun san akwai can. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikima, yana sanar da su fasahan da ke cikin littafin, hikimomi da ke ciki, fa'idodin da ke ciki. Wa yuzakkihim bil imani, yana haɓaka su da imani, wa salihil a'mal wa jamilil khilali, da kyawawan halaye, ainihin mu'amaloli. Musulmi ya fi kowa kyakkyawan mu'amala. Da dama halayen musulmi suna kira zuwa ga musulunci. Wani halin kawai zai kalla sai zo ce zan bi ku, ni na ga abin da kuke, ya lamarin naku yake ne. Wa jamilil khilali wa tibil khisali, da kyawawan ainihin halaye. Khilal da khisal duk ma'anan su ɗaya, ta nau'in kalmomi ne. Wa qad istajaba Allahu ta'ala du'a'ahuma. Tabbas Allah ya karɓi roƙonsu. Yau ka duba yadda Ka'aba ta zamo, yadda Makka ta zamo, kiran kawai in an kira Makka sai ka yi du'a'i ba adadi a zuciyarka, Allah ka kai ni kafin in mutu. Wanda ya je kuwa yadda ka san yi culla ya tafi yanzu. Fi dhurriyyatihima, saboda haka nan haka du'a'ahuma fa ba'atha fi dhurriyyatihima, shikenan ko Allah ya turo a zuriyansu min auladi Isma'ila imamal muslimin, jagoran musulmai gaba ɗaya, abun koyansu, wa qa'ida gurril muhajjilin, jagoran masu hasken fiska da hannaye. Ka duba yadda Ibn al-Qayyim ya jero ainihin rundunan Allah. Yace cikin a waƙe na ce cikin rundunan mu komandan gaba ɗaya Annabi Muhammad. Jibrilu na masa riƙo ta ɓangare kaza. Annabawa daga annabi wani na abun nan kaza.
Ga sahabban manzon Allah sun yi ɗamara, ga tabi'ai sun haɗu, ga menene sai ce kai yan bidiya ko ya hankali. Wallahi ana iya taso muku yar ƙaramar runduna daga gefe ta tattaka ku. Su waina ba sai sun taso ba. Wannan dakaru wanda yake riƙe da tutar gaba ɗaya Annabi Muhammad. Jibrilu na gefe can. Annabawa duka gaba ɗaya kowanne kawai yayi mubaya'a da shi da yaransa sun zauna sun kama wuri. Sai ce ba wani abu ne ba, ‘yar ƙaramar runduna za a taso muku daga gefe ‘yan bidi'a ba ku kai kun ba ta tattaka ku tabbaje ku. A lokacin kawai inda ka kanta nan ba ta malam ba ka sani wanda ka ji kana sai ba. Haushi kama ka kace ya musulmai. To yanzu ya za a yanzu ba za mu haɗa kai ba. Mu manta da abin da ke gudanawa tsakaninmu. Inda ka ji za ka tadda wane da wane na faɗa, malam za ka tadda shi a karon banza wani abu ne da bai taka kara ya karya ba. Da gangan aka ƙirƙiro abu. Da za ka zuba musu abinci sai ka sun haƙura sun ci abinci. In sun gama ce yanzu kun ga mu haƙura mu da wannan abinci mu ci abincin tukuna. In mun ci abinci sai mu koma faɗa. Isa faɗan su ma ba damu da shi ba. Ba abin da za su iya hassalawa. Sau nawa za ka ga yara sun haɗu, ina ‘yan bidi'a, ina ‘yan shi'a, ina ‘yan sunna, ina ‘yan kaza, ina ‘yan kaza, kuma haɗu mai ƙungiya mai ƙarfi, ‘yan siyasa ta zo sai ta ba mu kuɗi. Ba bambanci siyasar kusurinmu. Shugaba kaza ne, shugaba kaza ne, nan duk kanmu ya haɗu. Allah wadaran na kai lalace. Me ɗan siyasa zai ma? Ka kama Allah. Ɗan siyasa in ya zo ice zai addini za ce bismillah kai musulmi ne. Amma ko ka san mu nan ba na wani ba ne ba, mu na manzon Allah ne. Ka zo ka yi mana aiki a matsayin kai na manzon Allah ne shikenan. Kaga za ka yi taimakon da za ka canje ka, amma mu nan kada ka yi zaton wani zai tashi ya bi ka. A'a, kada ka yi zaton haka. A matsayinka na musulmi ba yadda za ka ce za ka yi aikin musulunci mu ce ba za mu yi ba, ba mu ne muke ɗaukar mutum a musulunci ba. Mun gan ka musulmi, mun san ka musulmi, kana sallah, kana kalmar shahada, kana menene, to shi kenan zo ka yi wa Allah aiki. Hey, in kai Allah kuma ka kai wa Allah aiki, ka tafi Allah ne zai biya ka. Hey, in kuma ka taso ka ce dama fa ka da mu da kayan mu. Da kayan ba za mu yi abin mu. Don haka ba za mu bakka ne ba za mu hana ka ba, don kada ka ji daɗin juya mana magana. Amma mu nan na manzon Allah ne, kai ma na manzon Allah ne shigo. Kuma kada ka ga wani a cikin mu ka ce wannan ya fita, ba zai fita ba. Dukkan mun taru a gaban manzon Allah ne. In kana taimakawa a haka ka taimakawa al'umman manzon Allah. In ko ba za ka taimaka ba saboda kamar taimakonka Allah ya taimake mu. Saboda haka nan ga jagoran mu gabaki ɗaya ƙa'idal gurril muhajjili. In aka ce maka gurri masu farfaru, menene wanda za ga Aliyu Na Mangi ina wa annabi kirari ce farfaru ranar menene wani ce dai ba riƙe ba kanan ba, amma in yana yabon manzon Allah wani lokaci ya dai yana tsallake iyaka. Don za ka je kawai hankalinka ya tashi. Yana kiran manzon Allah yana ce sai farfaru yan kaza menene yan kaza. To haka shine jagoran masu fara fiska, masu fararen hannaye, ba fari na fari ba na ni'ima, dakarun Allah. Nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qarrara hadha me yake da suna hadha sallallahu alaihi wasallam, annabi ya tabbatar da wannan magana bi qaulihi ana da'awatu abi Ibrahim wa bisharatu Isa alaihim jami'an salam. Ni du'a'i ne na babana Ibrahim wa ba'as fihim rasula wa bisharatu Isa hina wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad. Saboda haka nan shi sananne ne tun farkon duniya. Du'ayin Ibrahimu ne kuma bisharan Annabi Isa. Akwai na habu. Rawa Ahmad bi lafzin inni inda Allahi lakatamun nabiyina. Annabi ishe lalle ni inni ainihin inni lakatamul anbiya inda Allah. Ni cikamakin annaba ne a wurin Allah.
Wurin Allah ne yasa ne ƙarshe cikato. Wa inna Adama, lalle tun Adamu lamujandalun fi tinati, tun ina cikin taɓonsa. Kamin a tsintsinto taɓon da za a haɗa a yi Annabi Adamu, tun lokacin nan zuriyarsa aka ba shi mulki shugabancin annabawa, cikaton annabawa. Wa sa'unabbi'ukum bi awwali dhalika, zan ba ku labarin farkon wannan lamari. Da'awatu Ibrahim shine wannan, wa bisharatu Isa bi shine wancan, wa ru'ya ummi allati ra'at, da mafarkin mahaifiyata ainihin wacce ta yi. Don kuma sai ka je ka nemi mai ta gani, mai ta gani. Alaika bi hadha habib. Wa kadhalika ummahatun nabiyina, haka uwayen annabawa, yurina, ana nuna masu kafin su aihu. Wannan kenan. Mu koma can na ga an ma zo ƙarshe. Min hidayatil ayati, daga abun da ayoyin nan ke shiryatar da mu, ke nuna mana, ke ɗora mu a kai. Na ɗaya, fadlul ishami bin nafsi fi bina'il masajidi. Tasma'una? Falalan bayar da gudunmowa, sa kaso fi bina'il masajidi, wajen gina masallaci. Ko ina al'umma Annabi Muhammadu suka tafi, suka shagala da wannan aya, suna sallah a cikin bukka ko bente wanda ko alƙibla ba ya cirewa ciki. Mutane yanzu nan za a fara sallah kafin a jima an cika titi. Me za ku yi da kuɗin ku? Me za ku je ku gaya wa Allah? Wurin da za ku bauta Allah ya gagara. Yau za ka samu mata, mu ma muna son mu sharaka, mun tabbatar da addinin nan ba zai tafi ba sai da mu. Tun da matan sahabban manzon Allah da matan manzon Allah tare ake tafiya, dole mu dinga jin karatun nan tare. Dole mu ɗauki tarbiyyar nan tare. Daga nan mai ɓata ya ɓata ala bayyinati. Liya halika man halaka ala bayyana. Don yanzu ɗaya iya ka ji wannan karatun, ka je ka samu matarka, sai ta ce mu ma malamin mu ya ce. Ya za ka yi? Ko ita ta je to kaga mai gida ya kamata kaza, ya kamata kaza, ce ah mu ma malamin mu ya faɗi, ai wannan abun ai bai san shi ba. Amma in tare muka haɗu muka je yanzu nan aka ce to jama'a lahira ya kamata a ce mun yi abun nan, da yanzu muna da wani floti da muka sa a gaba, a yanzu za a fidda kuɗi. Duk da kasancewa mai yan kaɗan za a fidda kuɗin. In muna 10,000 10,000, wani a cikin mu sai ya ba da miliyan. To amma babu, shi yasa ba za mu yi ba. Da muna da shi a ƙasa, za mu ce to gashi nan a ƙasa. Motso wane, wane motso. Yau karatun mu zauna sai mun ga me aka tara. Kowa ya ba da nashi, ba maganan talaka. Har irin wa'annan 'yan yara, iyayensu su ba da irin naira 20. Lokacin da muka yi takaful, ina ga har da naira 10. Mun yi musu ne saboda su taso su ga ana sadaka, ana koya masu sadaka. Gaba ɗaya abin lamuwa muka sare. Ma ga to ka biya musu ba san ma kana biya ba. Idan ka sa kana biya, kana ta sawa matarka, kana ta ce ko banza da gaishe, ah ba dan Allah kake ba. To ka bari. Matar ita ma an samu haka. Akwai lokacin da muke sayan rodi, wata mace ta ba da kuɗin rodin ta, ta ce ga namijinta baya zuwa nan, amma don Allah a sashi du'a shi ma Allah ya kawo shi. Amma ga rodi ɗaya ta saya masa, ta ƙirgo kuɗin ta turo. To me tsammanin ka da wurin yanzu? An mu ma ko mu makaran kanmu muna cikin fa wanda ake magana, ku dubi idi nan. Yadda al'umma ke cika anguwan. Wanda muna da bukatan plotin nan, wannan filin idin nan muna da kaman guda uku. Ko guda uku muka samu manage za mu yi. Ba floti 10 ne ba? Mu ƙara wata 10. Mu ƙara wata 10. Ba ainihin mu samu floti a ce a me yake da suna 10 3 30 kenan. Allah shi ma manage za mu yi. Don ban da wurin abun hawan mu. Mu raba mu ce mata haka, maza ku yi haka.
Matan nan daga nan in sun yi gabas, har wannan layi suke bi su yi haka, su kai bakin titi su yi gangare, su bi asibiti su yi ƙasa. Mu musulmai ne, akwai ƙalubale a gabanmu. Duk da mun sake an yi gidaje, Allah ya kawo masu zuciya gidaje ce ga gidana wallahi. Ku bani kuɗin, ba zan iya ba ku kyauta ba, amma ga kuɗin abin da zan taimaka, ga gidana a saya. Mu kuma mu ga yaya za a yi mu gwada imanin mu. Nan maza ko dama an kai haka, to ana ba da labari kusan wajen kwalta, tun da haɗewa muke da wayannan. In an yi haka an kai primary, titunan can na wa'annan mutane an keɓe a sa titin suwa ne a sa kekuna, titin suwa ne a sa mota mai gabaki ɗaya mutane sun ci kaurin sun ƙwace mai. Tare da sun san babu wuri. To ai kaga wannan akwai ƙalubale. Har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin bukka ce. In ana magana masu bukka ga munan, ba ga munan. Sai dai Allah ya ba mu yadda za mu yi nan da mu mutu. Allah ka buɗa mana hanyar yadda za mu yi mu gwada imaninmu. Wani ya ce ga gidan shi, shi zai je ya nemi wani, ba zai ba mu kyauta ba, amma a yi masa kuɗin da ake yin kuɗi. Mu kuma mu ga inda ƙarfinmu, sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Mu je mu nemo mu sa wa kanmu haraji. Take mu zo mu yi a ƙirga, a rubuta suna, a rubuta adadin kuɗin. Ta inda ƙwandala ba za ta ci kai ba, mun yadda a yi haka. Kawai abin da muke nema floating. A gama a ba mu takardun. Da haka. Ko kuma gwamnati ta gwada mu, ta ga irin imanin mu, ta ce ta ɗaga makarantar nan mu saya. Yaya? Eh? Aha ba, in dai aka ce an ba da makarantar nan, ai na ba da gidana. A fara da shi, a sayar da shi, a fara tara kuɗin ɗin. Da mota zuwa ga janaza. Sai, eh? Ban ji ba. To, in dai aka ce za a yi ta gwada mana ga da gaske kuke, na ji kuna wasu ‘yan maganganu ku za a yi kaza, a gwada mu. A gwada mu. A gani. A sa mata kuɗi maƙul. Kaga da mun samu wurin idi. Da mun samu abin da za mu ce Allah karɓi aikinmu. A wannan ne za mu gabatar da aiki zukatan masu tsorata, kuma ko za a karɓa ko ya za ta ɓata abun ko menene a lokacin nan. Amma yanzu ba mu da abin da za mu yi du'a yi ce Allah ya karɓa. Ko ka ce Allah ya karɓa, an ka ce amin ma za ka ji kunya, sai dai amin a ciki a rasa wanda ya ce amin ɗin. To me kai in an karɓa ka me za a baka? In duk mutane suka yi aiki kai kaɗai baka yi haka za ka tashi a lahira sai kallo. Ba wai Allah bai sani ba, masallacin zai ƙirga ce to duk an samu ko kaza ko nawa ne a samu ka, oh abin da kai shi za ba. Wannan ya ajiye miliyan 1, wannan ya ajiye 100,000, wannan ya ajiye 1,000, wannan ya ajiye ₦10, ₦20, ₦100, wannan ya ajiye ₦50, wannan ya ajiye ₦20, wannan ya ajiye ₦10, wancan ya ajiye ₦5. Kana ga lada ɗaya za a ba su? Ha, mustahil. Ba za a ba su lada ɗaya ba. To amma dai a jarraba mu a gari. A ɗaga wajen mu gwada imanin mu. Mu dinga in ma misalin ga kaddarawa akwai wanda ba mu yi masa dole, amma na kallon fiskokin da zan musu dole. Hey, akwai fiskokin da zan musu dole. Su kan dama in ciki zai ɗori ruwa ya ɗori ruwa. Hey, ba gidanka na cikin haɗari ko cikin alheri. Eh, ina cikin alheri. Eh, ka tabbatar da wannan ni na jangwalo. Kai, a fara da nawa. Sannan ku duk masu ha ba ai nan kaɗai za mu samu sama da gida 100. Ke gidanka na cikin haɗari. Kuma a gwada mu a sashi a kasuwa. Mu taso ba san ai an san ba mu da hanyar zuwa ƙasa waje. Ni ban taɓa rubuta takarda zuwa ƙasa waje ba tun da nake. Wanda ya san ta ya kawo.
Tunda ba ta fita sai ta bi ta wani wuri, ban taɓa ba. Ni ko abu dan uwan da shi rubuta masa zuwa kasan wajen, ce masa wani na gaishe ka, muna nan lafiya, komai da komai na tafiya, yaya kai ma lafiya? Na ji an ce ka yi zazzaɓi, ya jiki? Ina nan a nan, muna nan a nan, kayan mu nan za mu samar da shi. Amma muna cikin haɗari. Muna magana da wasu, na san yanzu duk kowa hankalinsa ya tafi sauran masallatai, mu muna cikin banta wuce.
Kawai.
Nan.
Roƙi bayan Allah su yi addu'a Allah ya ba da sa'a.
Me ce?
Roƙi bayan Allah su yi addu'a sai Allah ya kawo sa'a wurin da za a.
To Allah ya kawo ana nan, to ai du'a'i, muna nan muna ta du'a'i, ai du'a'i abin da ke cewa mu roki Allah, Allah kawo yadda za a yi. Tun da menene mun ja, mun shirya, mun yi ɗamara, mun kallo, kawai kallo muke ta ina faɗan nan zai bullo, faɗan ba da kuɗi. Shirye muke. Ai shanun nan na ƙauye. Sai akwai wanda za mu bi shi har gida. Dan ganin yan kuma tsanka kana kallon wanda ya ba da gidan kana dariya, wanda ya ba da gidan sai zai ce haba yi. Wace riga ce ba mu sani ba. Ba rugar da ba mu sani ba, har riga za mu bi, sai dai a ce to yanzu ya za a yi, a bar mana na nono, ce to an bar na nono wanda za a dinga, amma sauran kawai duka ba musu, maimakon a zuwa kore su a banza. Ku zo ku sai aljanna da su. Ina mai magani? A irin wannan magana baya magana. Shanun nan da suke can inda kana ganin ba a san inda suke ba, mun san inda suke. A jarraba mu a gani. Sai dai Allah ka ba mu ikon cin jarraba in ta zo. Eh. Na haka nan falalan ba da gudunmowa bin nafsi, ainihin da rai, fi bina'il masajidi. Ka duba maka kawo ranka aiki a masallaci. Kaga wannan akwai tajadidi na ba da rana ɗaya ga gonar. Gonan kullum mai gonan ma kullum na je ce to wai sai yaushe ne za a ƙara, sai yaushe ne za a ƙara. Ka kira mu ka ce mana ko zo mu je gaba ɗaya an yi abin nan, ka ga dakarun Allah su fara ɓarkwa, sai da hannu za a cire kututturan, a mayar da wurin, a narka shi, a mayar da wurin, a zuwa ajiye kuɗin. Ko wannan abun zai taso, mu tara kuɗin don wannan ranar. Mai tunani ce ba ma tarawa don a ce muna tanadi ne don a sayi wuri. Hey. Mu banda wanda masallacin ya yunƙuro ya an tayo abin da yake da shi. Mutane kowa an tayo nashi. Mu haɗa mu gani. Akwai naharu ce wanda abin da karatu ne malam. Sai ka rasa wai da can ina ayoyin nan suke ne, ina hadisan nan suke, in ji su Alhaji Shehu. To ai mu yanzu muka ji irin wannan abun ne, to ba komai, ba mu makara ba. Wa fil hadisi sahihi, ya zo a ingantaccen hadisi. Ina tuna maka wani abu guda wajen kalmar shahada. Ana cewa wajen Annabi Muhammadu manzon Allah ne, shine ka yadda annabi duk abin da ya faɗi gaskiya ne, ma'ana za ka gaskata abin da ya ce. Idan baka gaskata annabi abin da ya ce ba, kai kahiri ne, baka shiga musulunci ba. Banda sauran guda uku, za ka bi shi duk abin da ya ce, za ka bar abin da ya hana, ba za ka yi komai sai abin da yadda ya tsara. To nan muna magana za ka gaskata maganan annabi. Idan baka gaskata ta ba, ingantacciya, ka fita musulunci. Shine ce ya zo hadisi ingantacce, man bana lillahi masjidan, duk wanda ya gina wa Allah masallaci, ko mace ko namiji, bana Allahu lahu qasran fil janna. Allah zai gina masa irin flat ɗin aljanna. Ba na duniya ba. Yaya yake can, yaya yake can, in dai a ce ka ba da floti guda ka tsaya ka gina masallaci, to kana da ɗakin a gida, kana da flat a gidan aljanna. Allah kawai ya san yadda yake, inda an karɓa. Tunda menene ba ana cewa wanda ya ba da ɗaya ko ana ninka shi 10. Amma in fi sabilillahi ne za a ninka masa shi sau 300. Kaga ploti ɗaya za a mai da shi ploti 700. Sai ka duba ka gani, ka taɓa ba da plotin ka an yi masallaci, to kana da ploti 700 a can. Ploti 700.
Ya za a kwatanta shi? In an yi magana da Alhaji Bature ce hekta kaza ce. To hekta kai ka san hekta ka. Mu ba mu san hekta ba. Alhaji Bature. To ka hekta su ƙarshen ta shi ce baka hekta kaza kenan. Daga nan zai kai ina? Ya kai kilomita? Eh? Fuloti 100. Eh. To kaga fuloti 100 kaga hekta 7 kenan. To kaga wannan ƙarami ne ladan wanda za a ninka mutum in dai aiki fi sabila. To a irin wannan in ikhlasi ya ikhlasi ana ba mutum fuloti ɗaya sau miliyan. Dubu sau dubu. To kaga inda aka ba mutum fuloti ɗaya aka ninka shi miliyan. Sai faɗin local government. Faɗin Kaduna fuloti nawa ne? Gaba ɗayanta. Ba fuloti 1000 ne ba? Sai wanda suka abun nan ɗin, wanda suka san ya zama tsohon lissafi, amma akwai masu lissafi mai. Eh? Ya safi sun sani. Don haka za ce maka faɗin Kaduna floti kaza ne, murabba ɗinta. To a ce za a baka flotin ka ɗaya da ka je ka bayar aka yi masallaci da shi, kana da floti miliyan 1. Idan ikhlasin ka ya kai ikhlasi, wannan zato ake, amma 700 wannan tabbas ne. Amma wannan wani za a iya bashi wannan, wani ba a bashi wannan. To zai kama floti miliyan 1. A aljanna kana da floti miliyan 1. To idan ko ka gina shi, ka san ginan ne za a baka. In ka bar tsoron floating, yau kaga mutum ba zai iya wai ya samu ya tara taro sisi ya sai float ya shiga ciki ya zauna, ya mutu ya bar wa magada. Amma ka bar wannan float, hisa wanda duk ije ce to hisa mata ba sa so a zo masallaci. Ya ce tun da ya fara zuwa masallaci yanzu duk zai kyautar da kayansa. Su mata suna so ne ka bar musu su yi wadaƙa. Musamman ko matasa, ka mutu matarka ta gaje ka a waye gari ta auro wani ta sa a gidanka. Gashi muna kallo, in ɗan uwanmu kwanan nan ya mutu, malam ba je ko ina ba, matarsa ta hau ta sayo wata motar da shi bai hau wannan motar ba. Bai hau wannan irin motar ba. To haka. Ce ka je ka tara musu kuɗi ka mutu su kuma su ci duniyarsu. Yasa kaga ba har magani suke sa mutum ya ci mutu ba. Ba ga can ana ba da labarin wata can ta haɗu ta ba da kuɗi a kashe mijin. A kashe mijin. Kuma ya aka kashe. Aka gama kashe shi aka zo aka same ta, ta ɗauki ATM ɗinsa aka ɗebo kuɗi aka biya shi. Dubu ta cika aka zo aka kama. Aka waye gari tana bayani da kanta. Wani na karatu, irin nan mala yake ce ina karatu, wani ce Allah ya sauƙaƙe mana irin wannan kes yanzu sun kai 10 ofis ɗina. Sun kai 10 a ofis ɗinsa, amma tun da bai faɗi ba wannan kaga ba dama mai hujja da shi. Amma dai shi a wurin kyanta shi malam ya masa tambayoyin da zai ji iri kaza, iri kaza, iri kaza, ba don zai gaya wa jama'a ba, don a ilmantu a san abu, a fahimtar da mutane ga fa halin da duniya take ciki. Wannan wanda kake bautata wa maƙiyanka ne. A'ada adu ka zaujatuka. Da sai mu ce ba ta da addini, eh gaskiya ne ba ta da addini, amma fa yanzu marasa addini sun fi yawa. Kamar tafi da kai gidan ta ƙwace, in dai ta aihu da kai shikenan, ai gidanka na ƴaƴanta ne. Saboda kana yanzu ka fita kawai. Sun shiga sun fita suna neman su yi dokar da in ka aihu da mace sai dai wai ka fita gidan ka bar mata ka je ka kama haya. Subhanallah ko subhanallah. Ai duniya na an shirya sharri, kuma in ka lura kusan duk akan musulmi aka shirya ta. Kuma musulman sun ɗauko abu don yanzu akwai kotunan gasu ƙasashen da suka ɗauki haka. In ya sake ta yi ta je kotu, tana zuwa kotu ya ce ina wa khuruj min al-bayt.
Wani na ce shi ya ga matar da ta aka fitar da mijin, aka ce kwashe kayansa, matar ta je tana roƙon kotu, ya sayyid khalihi atuhu ghurfa ma indahu maskan. Sallaran kai da ka taimaka a bashi shago ya dinga kwana, ba inda zai kwana. Mu ma tana nan zuwa kanmu. Ana nan ana ta kusun kusun da ita a ƙasa. In ta kamar ta leƙo a ji mutane ba su yadda ba yanzu, yayyayayye, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, sai dai a mutu, sai dai a tarwatsa, sai ta koma. Amma tana nan tana cin ƙasa, tana nan tana cin ƙasa. Ba ga human rights nan an kawo ba. To aikin su kenan. Mun bar wannan magana, ina muke? Wannan an gane hadisi ko man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu qasran fil janna. Kun ji in floating ne, in ginanne ne. Wato lalle na yadda za a yi nadama gobe kiyama. Wallahi za a ci jiya sai mun yi nadama gobe kiyama. Sai mun yi nadama. Mu daina ɗaukan mutane ne za su yi nadama, za mu ci yatsa. Sai dai wanda Allah ya taimake shi daga yanzu ya ga ya nemi matakin da zai ɗauka akan wannan rayuwar. In ka tashi ɗaukan mataki ka gane da kanka, ba ka bi iska rugugi ana rugugi ka je ka ɗauka ba, ka tsaya ka bincika wannan magana, ka dandake ta, ka tabbatar da haka, ka kalli rayuwar sahabbai yadda suka yi, ka rayu rayuwar tabi'i na yadda suka yi, ka yi abun ka ala basirati. Mu koma ciki. Na biyu, al-mu'minul basiru fi dinihi yaf'alu al-khaira wa huwa khaifun alla yuqbala minhu. Fa yas'alu Allah ta'ala wa yatawassalu ilayhi bi asma'ihi wa sifatihi an yataqabbalahu minhu. Mumini mai basira, mai hangen zuci, mai hangen nesa a addininsa, fil basirati fi dinihi yaf'alu alkhaira, yana aikata ayyuka na alkhairi, wa huwa khaifun, yana tsoro Allah ya qabala minhu, kila ba a karɓa ba. La budda ya kasance bainal khawfi war raja, ya khafu wa yarju, hakaza yuridu al-insanu an yamuta fihi. Fa yas'alu Allah ta'ala, ya roki Allah, wa yatawassalu ilaihi bi asma'ihi, ya tawassuli, taqabbal minna innaka antas sami'ul alim, wa sifatihi, da siffofinsa, an yataqabbalahu minhu. Na biyu, mashru'iyyatu su'alillahi lin-nafsi wa lidh-dhurriyyati thabata 'ala al-islam hatta al-maut alayhi. Ainihin shar'antar da wajabcin roƙon Allah. Mutum ya roƙi Allah wa rayuwarsa farko, wani zurriyati, ya roƙa wa zuriyansa da ɗaliban shi, don ɗaliban shi zuriyarsa ne, su ne suke aiki tare, suke faɗuwa tare. Asabata, dagewa alal Islami hatta mautu alaihi, har mutum ya ga ya mutu. Hi isa ka ga maganan da aka faɗi ɗazu na maganan kullum babu abin da ke kashe ƙashin bayan shaiɗan irin mutum ya zauna da gaske bai san da me zai cika ba. A kullum an yi sallar ishan nan ka koma gida, abin da za ka sa a gaban ka na sake-sake, ni ko akan me zan cika? Ina gudun kada in cika ba akan imani ba. Duk aikin nan da ya yi tashi a banza, ya zama makoma ta wuta. Wannan yana karya kashin bayan shaiɗan. Shaiɗan na ce to yanzu kai wannan da bai san me zai cika ba, yaushe zai sakaci aikinsa? Yaushe zai ba zai istiƙama ba? Ran da za ka yi fashi sai ka ɗauka ƙarshen ta yau zan mutu. Ko ba ka da lafiya za ka ci kai ne masallaci, ba an kai ka masallaci ne ba don ka warke a masallaci, ka je masallaci ne ko za ka cika auren. Ba ka da lafiya sai Allah wani zo ka taya ni je masallaci. Za ka je masallaci a matsayin ko Allah zai taimaka ka cika. Ka cika a ɗakin Allah. Ba ka zo masallaci ne ba don Allah, don a baka lafiya, sai da Allah ku sani addu'a, da Allah ku sani addu'a, kun ga ban da lafiya ku sani cewa in ka ga dama ka sani addu'a, ni na gama gaya wa Allah.
Ya ganni, ya san da ni, ya san abin da ke damuna, zunubaina ne. Na neman afuwansa, na neman kaza ɗansa. Ko da kuka kawo ni, da Allah da asuba ma ku dawo da ni. Da Allah da zahar ma ku dawo da ni. In dinga zuwa, in ana karatu waje a ajiye ka a gefe, kai ta juye-juye. In Allah ya maka cikawa a nan, falillahi alhamdu, kana neman haka. Ta abin haka shine asabat, dogewa, duk inda ka je ka je ka dawo, hankalinka na kan masallaci. Na huɗu, wujubu ta'allumi manasikil hajji wal umrati, wajabcin koyon ayyukan hajji da ayyukan umra. Kada ya zama burin ka tara kuɗin hajjin, tara kuɗin umran, bal sanin me za ka je ka yi a can. Alaman arada an ya hujja au ya tamira. Na biyar, wujubu talabi taskiyatin nafsi, wajabcin neman yadda mutum zai gyara ransa. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Mutum nemi yaya zai samu ya fi ƙarfin ransa, ya danne ta, ya yi musharaɗa da ita, ya yi muhasaba da ita, ya yi muƙaƙaba. Kaga ai kullum muna magana cikin Muktasar Minhajil Qasidina, ran nan azzaluma, algunguma, muguwa, malalaciya. Halan dole sai ka zauna kana sharaɗi da ita. In ba haka ba cutar ka za ta, ita ce abokiyar aiki. An riga an haɗa ku rayuwa tare, ita kuma muguwa ce. Sai ka duba ƙarshen ta, in ka je ka bincika yanzu da aka yi sallar juma'an nan ba kai nafila ba. Har zuwa la'asar, sai dai sallar la'asar ka yi. Kaga ana ranka ta cuce ka. In ka zo muhasaba, to ya aka yi ba kai bayan juma'a ba? Ya aka yi ba ke sa ba ke tunar da an yi kafin la'asar ba? Sai juma'a na yi, sai azahar, kin cuce ni. In wannan yayi yawa ka ce to gaskiya yanzu dai zan miki uquba. Sai ka duba abin da ka fi so, ka ce muddin daga yau kika sake sakace akan haka, me yasa kika yi sakaci? Dukiya ne ba da rumfar. Gewaya Umar ya je radiyallahu anhu, sai tara an yi sallar la'asar, ya ce a zan ka hukunta kire na ba da gonan fi sabilillah. Shine ka kai martaban mu'aqaba, amma ana bin abun dake dake, sai ka nemi littafin da aka shirya su. Nan na tuno da shi da ala sabili tambihi. Saboda haka nan wannan taskiyatu rai ɗin nan, malam, dole ne, ba sunna ba ne ba fa. A amalul qulubi wajibi ne, ba a karɓan a amalul jawarihi idan a amalul qulubi ba su kyau ba. Sai ayyukan zuci sun yi kyau ake karɓan ayyukan gababuwa. Wajabcin gyara wannan ran bil imani wal amali salihi. Ana iya ayi aiki, amma an kan waye gari ko kai aka yi aikin baka karɓar shi. Wanda aikin Allah ya yi shi jaga jaga ko ya kama gaban shi. Wa tahdhibil akhlaqi, da gyara tarbiyya, gyara halaye, bil ilmi, da ilimi. Ba za a gyara halaye da kaɗe kaɗe ba. Lokacin da aka yi wata gwamnati can za ta gyara tarbiyya, za ta kawo discipline, sai a tara mawaka a gari, ce ku koya wa mutanen gari discipline. Wannan mawaƙi na shi wancan suka sake dulmuyewa kuwa. Tunda ba hanyar gyara ka ɗauka ba, ba abin da zai gyara mu sai Alƙur'ani, sai sunnan manzon Allah. Shine kaɗai, sai kuma ayyuka nagari, su ne kaɗai za su iya gyara mu. Amma duk ma wata hanya da aka ɗauka ta tarbiyya na wahala ne, kuma za ta tashi a banza. Idan laifuka ne sai dai su ninku, cin amana ya ninku, ƙarya ta ninku, saɓa alƙawari ya ninku, tunda ba ɗauki littafin Allah ba. Saboda kana tahdhibul akhlaqi bil ilmi wal hikmati. Na shida, mashru'iyyatu tawassuli ila Allah ta'ala, halaccin kama kafa zuwa ga Allah fi qabuli du'a'i, wajen karɓan du'a'i, wa zalika bi asma'ihi ta'ala. To da dama abun da ya halatta ai tawassuli da shi, ana tawassuli da aiki, ana tawassuli da imani, ana tawassuli da sunayen Allah, ana tawassuli da du'a'i.
To wannan ga Annabi Ibrahimu yadda suka da Isma'ilu suka yi tawassuli da sunayen Allah As-Sami'u da Al-Alimu da At-Tawwabu da Ar-Rahimu da Al-Azizu da Al-Hakimu. Wannan shine tawassuli, a yi tawassuli da sunayen Allah. Ba a tawassuli da mutum, ba a tawassuli da annabi, ba a tawassuli da wani wali daga cikin waliyan Allah. Ai kaga Annabi Ibrahim bai tawassuli da Nuhu ba, yana gaban shi. Bai tawassuli da Adamu ba, bai yi ba. Da ya tashi tawassulin sa, yi tawassuli da Allah. Da haka nan wannan ayoyi suna nuna mana halaccin kama kafa zuwa ga Allah wajen a karɓi du'a'i, wa dhalika bi asma'ihi ta'ala wa sifatihi. La bi haqqi fulan, ba da haƙƙin wane ba, don haƙƙin kaza, don haƙƙin we, don haƙƙin mai la. Ana tawassuli ne da sunayen Allah. Wajahi fulan, da alfarman fulanu. Kama huwa sha'anul mubtadi'ati wad-dhallali, kaman yadda harkan take lamarin yan bid'a da lamarin batattu. Fa fi hadhihi al-ayati thalathi, a wa'annan ayoyi guda uku, tawassala Ibrahimu wa Isma'ilu bil jumali taliya. Yayi tawassuli da innaka antas sami'ul alim. Ka karɓan mana du'a'i saboda kai as-sami'u ne, kai al-alimu ne. Ka siffantu da ji, ka siffantu da ilimi, ka sunantu da ji, ka sunantu da a ainihin ilimi. Innaka anta tawwabur rahimu, at-tawwabu ar-rahimu, innaka antal azizul Hakim. To nan za mu haƙura. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.